Domin ba a bauta ma kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Domin shi Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne ya halicci duk wani abu da gani ya kace za ka kake gani a cikin wannan duniya. Duk wani abu da zai gani a cikin duniyar nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya halicce shi. Don ba a bauta gunki, ba a bauta ma iska, ba a bauta ma ruwa, ba a bauta ma kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kaɗai ake bauta ma, shi kaɗai ne. Idan ka duba ayoyi da dama a cikin Bible wanda suka nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya nuna shi kanshi ba Allah ba ne. Da dama ayoyi da dama sun zuwa cikin littafin Bible wanda suka nuna haka, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, shi da kanshi ya riga ya faɗa. In ka duba, ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa baya iya yin komai dukkan da wani umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi. To in muka duba, wani ne turo shi? Allah Madaukakin Sarki. Yake cewa hukuncin sa hukuncin adalci ne, da abin da yake na adalci ne a yanda yake ji, hukuncin sa na adalci ne, baya iya kowane abu da umarnin kansa da umarnin ya turo shi. Don muka duba, Allah Subhanahu wataala ne turo shi. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne. Allah shi wahdahu la sharika lahu, Allah shi shi kadai ne, ba da abokin tarayya, ba da abokin tarayya. Sannan Allah Subhanahu wataala ya faɗa a cikin Qur'ani, cikin Suratul Nisa'i chapter 4 verse 48, Allah Subhanahu wataala ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ma'ana lalle Allah Subhanahu wataala baya gafarta mu wanda shirka da shi, sai dai yana gafarta muku bayan haka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah Subhanahu wataala baya gafarta mu wanda shirka da shi, sai dai yana gafarta muku bayan haka. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba, ba wani Allah. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda shi Annabi Isa shi da kansa ya ce shi ne Allah Maɗaukakin Sarki, a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai ce haka. Duk wani za ga suna bautawa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wato suna dan kansu ne, amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam a Bible in ka duba bai ce haka. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne. Allah Subhanahu wataala ya halicce shi ne kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Don Allah faɗa cikin Alqur'ani, Allah Subhanahu wataala yake cewa inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ma'ana misalin Annabi Isa alaihi salatu wasalam kamar misalin Annabi Adam. Allah Subhanahu wataala ya halicce shi, ma'ana da ƙasa ce ya kasance sai ya kasance. Ya zo a cikin Alqur'ani chapter 3 verse 59, inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka Allah Subhanahu wataala ya ce lalle misalin Annabi Isa alaihi salatu wasalam kamar misalin Annabi Adam, ya halicce shi da ƙasa, ya ce kasance, sannan ya kasance. Za mu ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba, ba wani Allah, kuma sannan ba dan Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Sannan in muka duba a cikin littafin Bible, ya zo a cikin Deuteronomy, kuma sannan ya zo a cikin Gospel of John, ayoyi da dama waɗanda za ga cewar ga sanan sun zo waɗanda a Bible wanda Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake tabbatarwa da shi wace shi ba Allah ba ya faɗa. Misali, idan muka duba Book of Acts chapter 2 verse 22 da yake cewa ya ku bani Isra'ila, ku sauran nan jizar mutumin Naziri, mutum da Allah lamunce masa, yake mu'jiza da ayoyi wanda Allah Subhanahu wataala ya lamunce masa. Muka duba za mu ga Allah ne lamunce masa, amma shi ba Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, yana da cikin dai manyan manyan annabawa na Allah Madaukakin Sarki wanda ya rasu ba su annabta. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah. Sannan ya zo a cikin Alqur'ani, in muka duba ya zo cikin Alqur'ani chapter 19 verse number 30, yake cewa qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Yake cewa shi bawan Allah ne, Allah Subhanahu wataala ya ba shi littafi sannan kuma ya sa shi annabta. Haka ya ce qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, haka ya faɗa. Ya zo a cikin Alqur'ani, gashi nan za ga cewar Allah ne ya ba shi. Ya ba cikin Book of Acts chapter 2 verse 22, ma'ana babu da ke cewa mutumin da Allah ya lamunce masa, ma'ana ya ku bani Isra'ila, ma'ana ku saurari wannan mu'jizar na ƙasar Nazire, mutumin da Allah lamunce masa yake mu'jiza da ayoyi wanda Allah lamunce masa.
Muka lura mu ga Allah ne za mu ce masa, amma ba ya yin komai da umarnin kansa. Ya ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba. Ya zo a cikin Bible, ma'ana Allah subhanahu wata'ala, inda Allah ke gaya ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yake gaya masa, shi turo shi, Allah ya turo shi, amma ba nan Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa a cikin Bible, cikin wasu John chapter 8 verse 32, yake cewa ka faɗi gaskiya, gaskiya za ta kuɓutar da kai. Ma'ana kai dukkan abin da za ka yi, ka kasance kana cikin masu gaskiya, kana yin gaskiya, gaskiya ta kuɓutar da kai. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ma'ana kai gaskiya, ka san gaskiya, gaskiya ta kuɓutar da kai. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa. To ya zo a cikin Bible, in dai za ka bi gaskiyan, in dai kai Kirista ne, za ka bi gaskiyan, za ka bi gaskiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa. Ya zo a cikin Bible. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ina da wani abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku je yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirya ku a dukkan gaskiya, ba magana akan kansa. Amma karo za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ya ba da bishara zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da bishara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Gospel of John, muka ƙara duba, muka duba a cikin Gospel of John, ya zo a cikin Gospel of chapter 16 verse number 2014, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shiryar da ku akan dukkan gaskiya, ba magana akan kansa. Don muka duba, babu wani annabi da zai zo a nan gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa, shine cikamakon annabawa. Wanda zai zo da littafi ya ce Allah ne turo shi, babu, an riga an gama. Annabi Isa alaihi salatu wasallam, an ka duba da yake annabi ne na Allah, annabi ne na Allah, ya riga ya ba da bishara. Ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku. A cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14 yake cewa ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirye da ku dukan gaskiya, baya magana kan ƙasa. Don muka riga mu ga cewa ya ba da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa alaihi salatu wasallam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah. Verse number 16 ya siffanta irin waƙa wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayar shi aka yi, wani ya fi so, wani ne fi so? Ya ce wanda ya fi so shi ne maganganunsa masu daɗi, yana magana masu daɗi, kalamansa masu daɗi. Ya ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalamansa sun fi sun daɗi. Ya ce masu ya dinga faɗin maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake masa. Ya dinga maganganu, ya ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya riga shi annabi ne na Allah, annabi ne na Allah, kamar da Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana shi a cikin Alƙur'ani. Kaga annabi ne na Allah, amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin babu inda ce shi ne Allah madaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba ta faɗin haka. Misali, idan muka duba cikin Deuteronomy, Allah subhanahu wataala yake gaya ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yake cewa zan tashi wani annabi daga cikin su, daga cikin su zan tashi wani annabi daga cikin su kamar ka. Muka duba zan ga annabi ne Annabi Isa alaihi salatu wasalam, annabi ne. Ya ce zan sa kalamai na a cikin bakinsa, zan sa kalamai na a cikin bakinsa. Ka gani a cikin su fa. To muka duba a wancan zamanin ne Allah subhanahu wataala da yake annabi ne, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya gaya masa, ma'ana zai tashi wani annabi a cikin su, amma a cikin su, a tsakanin su aka yi. To a wannan zamanin, ka gani, a wannan zamanin ke. Sannan a cikin kuma Deuteronomy, kamar da muka faɗa, ya zo a cikin Deuteronomy ɗin nan, ya zo a cikin Deuteronomy, Annabi Allah subhanahu wataala ya mana ya faɗa ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan maganganun Allah ne a cikin Bible, ga sunan sun ne ba a canza ba. To wannan aya da ke magana Allah madaukakin sarki ne, mana yake gaya ma Annabi Isa, yake gaya Allah subhanahu wataala yake gaya ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam a cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 18, yake cewa zan tashi wani annabi daga cikin su wanda zai ringa, ma'ana zan sa kalamai na a cikin bakinsa, zai ringa, zai ma'ana zai umarce su kamar da na umarce shi. In muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da zai zo a nan gaba, an riga an gama, wanda zai zo da littafi ya ce Allah ne ya aiko shi, babu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani, shine annabi gaba ɗaya, shine babu wanda zai zo da littafi An riga an gama annabawa Allah subhanahu wataala wanda zai bi littafi ce Allah da shi ba. Muka duba mu ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Sannan kuma muka duba ya zo a cikin Gospel of John, kamar nan ka faɗa, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa, ma'ana ina da wani abubuwa da zai gaya muku, amma ba za ku jure a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirya ku akan ruhin gaskiya, sannan baya magana akan kansa. To muka duba za mu ga cewa ya fara magana bishara zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga inda kuma Allah subhanahu wataala ya biya masa can a cikin Deuteronomy chapter 8 verse number 18, ma'ana yake cewa zan sa kalamai na a cikin bakinsa. Ma'ana yake biya ma, ma'ana Allah fa ya ce fa annabi kamar ka fa, annabi kamar ka a cikin su, ɗan uwa a cikin yan su. Haka Allah ce annabi Isa fa, ma'ana annabi kamar ka. To muka duba annabi Isa alaihi salatu wasallam annabi ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya turo shi gaba ɗaya duk duniya. To shi kuma annabi Isa alaihi salatu wasallam an tura shi ne zuwa ga bani Isra'ila, saboda Allah faɗa cikin Alƙur'ani. Ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 3 verse 40 na verse 49, Allah subhanahu wataala yake cewa rasulullah bani Isra'ila. Muka duba lamu ga rasulullah bani Isra'ila hatta ila akhir hadhihi al-aya, rasulullah bani Isra'ila ni qarjibukum bi atin rabbikum ya kala lakum in kayi fa anfukum fa yakun daran bi zaman aw wala lakum wallahu rasuluna wa rabbukum ma taqulu wa sakin fi bikum inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Kaga zamu ga Allah subhanahu wataala ya tura shi zuwa ga bani Isra'ila, ya tura shi ga bani Isra'ila. Mana rasulullah bani Isra'ila ni qarjibukum bi atin rabbikum, yake cewa ya zo musu daga aya daga wajen ubangijinsu. Ya tumurku inni aka laƙa lakum in kafiri an buku bi kun dairan bi iznillah. Yake cewa ana iya hura, yana iya suran tsuntsu ya har tsuntsu ya tashi da izinin Allah subhanahu wataala, ya hura masa ya tashi da izinin Allah subhanahu wataala. Ha an ga cewa har ta ala akin hazil aya. Haka kuma ya warkar da ma'ana kutu makahu, ya warkar da makahu, ya warkar da kutare, sannan kuma ya ba su labarin abubuwan da suka ci a cikin gidansu. Duk wani abubuwan da suka ci zai ba su labari, da kuma abubuwan da suka ɓoye tattala a gidansu, ma'ana suka ɓoye suka tattala. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana ba su. Za mu ga bi izinin ke kaga inna fi zalika la'atun lakum in kuntum mu'minin. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan aya ce a gare ku in kun kasance ku ne mu'mini. Za mu ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne. Kamar da zai muka ƙara sake fara, ya zo a cikin ɗin nan chapter 8 verse number 18, yake cewa zan sa kalamai na a cikin bakinsa, zai ran da magana da su. Mana annabi ɗin ranka fa, haka Allah subhanahu wa ta'ala ce, subhanahu wa ta'ala yake cewa zan sa kalamai a cikin sa. A ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ba wannan Allah. Sannan kuma ya ga a cikin Book of Mark, Annabi Isa alaihi salatu wasalam an tambaye shi lokacin ya ba da wani hukunci, wani babban malami yake tambaye shi, yake cewa wani hukunci ne mafi girma? Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce Allah, ya ce hukunci mafi girma, ya ce Allah ɗaya ne. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, ya ce Allah ɗaya ne. Mun ka duba ya kore shi ba Allah ba ne, ya kore shi ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah. Saboda ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin suratul Maryama, yake cewa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratal mustaqim. Yake cewa lalle annabi, yake cewa lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku, bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Haka ya faɗa, ya ce lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku, bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya faɗa mutanen sa a wancan lokacin. Kuma ya sake da a cikin suratul Maryama chapter 19 verse number 30, yake cewa qala inni Abdullah atani alkitab wa ja'alni nabiyya. Yake cewa shi bawan Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu yake cewa magana ta farko a duniya da fara ya ce shi bawan Allah. Mana Allah subhanahu wataala ya bashi littafi, sannan kuma ya sa shi a cikin annabta. A ga ya ce bawan Allah ne, Allah ba shi littafi kuma ya sa shi cikin annabta, mana ba shi annabta. Za mu ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawan ne Allah. Annabi Isa babu wani wuri ko da guda ɗaya cikin littafin babu inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake yadda ce shi Allah ya bauta masa. Annabi Isa ya faɗa haka, Allah kaɗai ake bauta mu, shi ma Annabi Isa Allah ake bauta mu. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba ɗan Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, Allah ba ya ɗa. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya riga magana ba ya ɗa, shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. Allah subhanahu wataala wahdahu, shi kaɗai ne, la sharika lahu, ba da abokin tarayya, ba da abokin tarayya. In da kai Kirista ne ko kana bauta mu ko ka sa mu Allah da, Allah ba da ɗa.
Ba da ɗa. Allah subhanahu wataala, abin da ake nufi da ɗan Allah a cikin Bible, ma'ana in ka karanta ma'ana littafin Bible, ana nufin kenan kowa yan Allah ne, kowa yan Allah ne. Bible ya ce kowa yan Allah ne, to ana nufin haka ne. Abin da fa ake nufi da yan Allah, ma'ana an karanta Book of Romans chapter 8 verse 14 a cikin littafin Bible, abin da ake nufi fa ma'ana Book of Romans chapter 8 verse 14, ma'ana duk wanda ya riƙe ruhun Ubangiji kuma ya bi umarnin Allah, ana ce masa dan Allah ne. Haka ake nufi, amma ba dan Allah na haihuwa ba. Allah subhanahu wataala ba da da. Qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da bukatu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba a shi kuma wani abu ya kama da shi. Haka Allah yake. Ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 112 verse number 1 to 4: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Musa ya Rasulullah, Allah ɗaya ne, abin nufi da bukatu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai haifa ba a shi kuma wani abu ya kama da shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya take. Allah baya da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ma'ana bai haifa ba a shi kuma wani abu ya kama da shi. Allah ɗaya ne. Za mu ga cewa Nabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne Allah subhanahu wataala, shi ne halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ma'ana Book of Romans chapter 8 verse number 14. Wannan aya kuma ma'ana da muka kawo Book of Romans chapter 8, Book of Romans chapter 8 verse number 14, ma'ana duk wanda yake ruhin Ubangiji ake nufi. To ana nufin Annabi Ibrahim dan Allah ne, Annabi Nuhu dan Allah ne, Annabi Yaqub dan Allah ne, sannan Isra'ila dan Allah ne, ana nufin duka Allah ne, sannan kuma duk musulmin duniya ana nufin Allah ne. Ma'ana abin da ma fa ake nufi da fa'yan Allah ba. Kirista in dai haka ne ma, Kirista ba za a kira shi dan Allah ba in haka ne. A Bible din ma ya ƙaryata abin da ma'ana Bible din ma ya ƙaryata ma su kansu Kiristocin ma in muka duba da suke cewa wai Annabi Isa dan Allah ne, kai tsaye ma ka duba gashi ne. Kuma su ma kiran ba ma kiran su ɗan Allah ba. Dalili, an ce wanda ya bi umarnin Allah, haka Bible ya ce, Book of Romans chapter 8 verse 14, wanda ya riƙe ruhun Ubangiji kuma sannan ya bi umarnin Ubangiji, mana shi ne ake kiransa dan Allah. To su ba su imani da Allah ba, sun an gagara masa da. Kuma mu a musulunci mun yadda Allah subhanahu wataala bai da ɗa, bai haifa ba a shi wani bai kama da shi. Kuma shi ma haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam, ma'ana ba yana nufin da shi Annabi Isa dan Allah ba ne. To muka duba, ba yana nufin dan Allah ba ne. Wannan kalmar Book of Romans chapter 8 verse 14, ma'ana wanda ya bi umarnin Allah ake nufi da dan Allah, wanda ya umarnin Allah, ya bi dokokin Allah subhanahu wataala, haka Bible ya ce. Idan kuma ka ce Annabi Isa dan Allah, to na farko ka karyata Bible, sannan ka karyata Alqur'ani, sannan ka karyata Allah madaukakin sarki, sannan ka karyata Bible, ka karyata littafin Bible. An ce fa wani Yusuf ne, wai Yusuf wai shine mijinta, wai mijin Nana Maryam, wai Yusuf shine mijin Nana Maryam. Wai ba kuma to ya aka kuma an ce kuma Yusuf shine mijin Nana Maryam, sannan kuma a ce dan Allah ne, an ce dan Allah ne, sannan kuma aka ce wai ya ga ta da ciki. Ah, to ya an ce ga mijinta kuma a ce wani dan Allah ne kuma. Shi kuma Allah ba mutum ba ne, Allah ba mutum ba ne. Sannan ita kuma wannan Nana Maryam, ita kuma Nana Maryam ita kuma mutum ce, Allah ne ya halicce ta. Ai Imrana, Allah ne ya halicce ta, Allah ne ya halicce ta. To ya za a jingina ma Allah subhanahu wataala da abin da Allah subhanahu wataala ba ya da? Book Roman chapter 8 verse 14, shi kanshi Bible din abin da yake da aka ce dan Allah fa a Bible din ma fa, ma'ana wanda ya bi umarnin Allah, ya bi dokokin Allah, shine a kira da dan Allah, amma ba na haihuwa ba. Allah ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu, da ba ilaihi. Sannan Annabi Isa annabi ne na Allah, kuma ya sake da a cikin Deuteronomy din ma, in muka duba a cikin chapter 8 verse number 19, ma'ana Allah yake cewa, yake ga Annabi Isa, yake cewa duk mutumin da ya biyayya ga abin da ya turo wannan annabin ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi haƙƙin wannan abu a kansa. Tunda Allah ya faɗa a cikin Deuteronomy chapter 8 verse number 18, verse number 18, yake cewa zan sa dan tashi wani annabi a cikin su daga ƴan uwansu, sannan zan sa masa kalamai na a cikin bakin su, zai yi magana kamar yadda na umarce shi. Tun da duba Allah subhanahu wa ta'ala shine umarci mu Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne, Allah baya da da, baya da da, Allah wahdahu la sharika lahu. Domin a nan duniya ne kake duk wani abin da ke nufi, a nan da za ka tsaya ka tsira, ka samu rahama ta Ubangiji in ka bi Allah subhanahu wataala, ka fi koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne annabin ƙarshen zamani.
Annabi ne na Allah, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe. Kowane annabi in ya zo lokacin sai ya wuce. To in kana lokacin Annabi Ibrahim, shine zai zama hanyar tsira a gurin ka, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Idan kuma ka dawo cikin kuma lokacin Annabi Isa alaihi salatu, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shine hanyar tsira a gurin ka, shi ne hanyar tsira. In kana zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam a wancan zamanin, to dole ne kai ka bi koyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, za ka shiga aljanna, Allah subhanahu wataala zai karɓe ka. Amma idan ka ce za ka bi koyar, kai ba za ka bi koyar Annabi Isa a wancan lokacin ba, to lalle wuta mutum zai tafi. Amma a wannan zamani, ko ka ji ko ka so, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabinka, sallallahu alaihi wasallam shine annabinka. Haka Allah subhanahu wataala ya aiko shi, Allah subhanahu wataala shi ya aiko shi. Ma'ana ga shi Annabi sai shi ma ya faɗa, mun karanta sosai mun faɗa. Allah ne subhanahu wataala ya aiko Annabi Isa, Allah ne kuma ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba bauta ga kowa sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasallam babu wani guri ko da guda ɗaya cikin littafin Bible inda ce shi ne Allah madaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasallam.